Assalamu alaikum jama'a, barka da wannan lokaci, barka da shigowa sashen takaitattun labarai na yau 25 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sunana Mariya Ado Zakari daga nan tashar Politics and Business TV. Hukumar tara haraji ta ƙasa ta sanar da tara naira tiriliyan 12.374 a matsayin kuɗaɗen haraji na shekara ta 2023, wanda ya zarce naira tiriliyan 10.7 da hukumar ta yi hasashen tarawa a shekarar. Da take bayyana alƙaluman, ɗaya daga cikin masu gudanar da hukumar, Amina Ado, ta ce kuɗaɗen shigar man fetur ya kai naira tiriliyan 3.17 da na jamilar kuɗaɗen da aka karɓa, wanda yake daidai da kashi 25.6 cikin 100. Yayin da kuɗaɗen da aka tattara ba ta ɓangaren man fetur ba ya kai naira tiriliyan 9.2, daidai da kashi 74.4 cikin 100. Hukumar tun a farko ta sake nazarin karawa kan kuɗin harajin farko na naira tiriliyan 10.7 na shekara ta 2023 zuwa fiye da naira tiriliyan 11.5 bisa la'akari da karuwar canjin kuɗi, wanda hakan ya nuna cewa an samu ƙarin fiye da naira biliyan 817 akan sabon harajin da aka yi nazari a kai naira tiriliyan 11.5 na naira. FIRS a bana na da yunkurin tattara harajin naira tiriliyan 19.4, kuma shugaban hukumar Dr. Zacch Adedeji ya ce za a iya cimma wannan burin ta hanyar amfani da ingantaccen tsarin tattara haraji a cikin yanayin tattalin arziki mai inganci. Ƙungiyar dillalan man fetur masu zaman kansu ta Najeriya ta koka game da wasu matsaloli da dama da 'ya'yanta ke fuskanta wajen samun man da suke sara daga kamfanin mai na ƙasa NNPCL su kai gidajen man su, musamman na yankin arewacin ƙasar. Ƙungiyar ta ce wannan lamarin yana iya haifar da ƙarancin man har da ma rufe gidajen mai da dama. Mataimakin shugaban ƙungiyar, Zarma Mustapha, ya shaidawa manema labarai cewa mafi yawan lokaci man fetur ɗin da suke samu daga kamfanin man baya kai yawan da suke buƙata, lamarin da ya sa suke siyan mai daga depo-depo masu zaman kansu, kuma galibi sukan sayi man ne a kan farashi mai tsada, wanda yake tasiri kan farashin da suke siyar da man a gidajen man su. Ya kara da cewa mafi yawan lokaci da ƙyar suke samun fita a harkokin kasuwancin nasu, kuma idan abubuwa suka ci gaba da tafiya a haka, za a kai wani mataki da ba za su iya ci gaba da kasuwancin nan ba. Yanzu mu je da labaran ƙetare. Saurare mu. Shugaba Vladimir Zelensky ya zargi Rasha da wasa da rayukan fursunonin yaƙi na Ukraine bayan da Moscow ta ce 65 daga cikin su sun mutu a jirgin da sojojin Ukraine suka harba. Jirgin ya faɗo ne a kudu maso yammacin ƙasar Rasha kusa da kan iyakar ƙasashen biyu. Ya ce wajibi ne a tabbatar da samun cikakken bayani bisa la'akari da cewa lamarin ya auku ne a cikin ƙasar Rasha inda ba su da iko. Rasha ta ce babu wanda ya tsira a hatsarin jirgin da ke ɗauke da fursunonin yaƙin Ukraine 65 da ma'aikatan jirgin Rasha 6 da rakiyar uku. Moscow ta yi ikirarin cewa ana jigilar 'yan Ukraine ɗin ne don musayar fursunoni. Yanzu mu karasa ga labaran wasanni. Liverpool ta shiga gogayya da Manchester City kan sayan dan wasan tsakiya na Jamus Joshua Kimmich daga Bayern Munich. Arsenal na zawarcin matashin dan wasan tsakiya na PSG da Netherlands Xavi Simons, wanda ke zaman aro a RB Leipzig, ko da za ta rasa ɗan gaban Wolves Pedro Neto na. Ba a sa ran Manchester United za ta sayi wani ɗan wasa da zai maye gurbin Anthony Martial, wanda ake ganin zai yi jinyar mako 10 ta ciwon matsi-matsi da aka yi masa aiki. Ƙungiyar ta Old Trafford na shirin haɗa.
Shirin haɗa fam miliyan 100 ta hanyar sayar da 'yan wasanta a bazaran nan, inda za ta fara da Mason Greenwood, wanda ke zaman aro a Getafe. Ƙarshen labaran kenan na yau 25 ga watan Janairu shekara ta 2024. Sunana Mariya Ado Zakari nake ce muku assalam, ku huta lafiya.